Kusan dai duk inda aka duba akwai hotunan 'yan takara barjat, kama daga cikin birnin Katsina har zuwa ƙananan hukumomi, amma babu wani ɗan takara da ya haɗa hotonsa da na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To ko me hakan ke nufi?
Wato wani abu ne wanda yake nuna mana cewa kaman a ita siyasar, a yadda ake siyasar, kaman ya ɗan canza. Ya canza daga abin da ya faru a 2015, ya canza daga abin da ya faru har zuwa 2019 da aka zaɓi shugaban ƙasa, saboda a wannan wayannan lokutan zaka ga babu wani ɗan takara wanda zai fito dan karin kanshi ya tsaya tsayin daka shi a zo a zaɓe shi, sai dai ya raba da shugaban ƙasa, saboda a lokacin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mutuncin shi yana ka lokacin ya riga ya kai peak. Yanzu ba a ganin shi da irin integrity da irin mutuncin da ake ganin shi kafin ya zama shugaban ƙasa a 2015 da kuma bayan ya ƙara cin shugaban ƙasa a 2019. Saboda me? Saboda ai ka san ba a taɓa samun shugaban ƙasa ba a Najeriya wanda 'yan Najeriya suka ba shi uzuri a tun lokacin da ya hau na farko, aka ce a saurara mashi, sai ya naɗa ministoci, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, har kawo yanzu mutane ba su samu abin da suke so ba.
Wasu na ganin a baya da 'yan takara ke haɗa hotunan su da na shugaba Buhari, a iya cewa abin nan ne na 'yan magana, albarkacin kaza kadangare kan sha ruwan kasko, musamman yadda shugaban ke cewar ai APC sak, amma dama wasu dai kan ce komai da lokacinsa.
Zamanin wannan mutumin ne ya riga ya wuce, shi yasa kake ganin mutane ba su haɗa hotunan su da nashi. Amma lokacin da Allah ya ara mai zamanin nan, ya zama ne zamanin ya ce wurin shi, ai lokacin ka kowa so yake haɗa hoton shi da shi. To ka ɗauka lokacin da ya wuce, Allah ya kawo kuma wani zamani, zai kawo waɗansu mutane kuma wanda suka yi daidai da zamanin, za a bi su kamar yadda aka bi shi.
Sai dai Dakta 'yan ɗaki ya bayyana babban dalilin da yasa 'yan takarar ke ƙaurace ma haɗa hotunansu da na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Duka alƙawuran da shugaban ƙasa ya yi bai cika su ba. Ya yi alkawari na kawo insecurity, na cire insecurity a Najeriya, wato matsalar tsaro, ya ce zai gyara ta, bata gyaru ba. Sannan maganar economy kuma, mutane sun shiga cikin wani hali, saboda tun da aka fara siyasa daga 1999 to date ba a taɓa samun gwamnati ba wadda mutane suka shiga matsi na rayuwa kamar ita wannan shi wannan mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. So therefore su 'yan takarkari yanzu, duk wanda ma ya saki shugaban ƙasa ya ɗaga hannun shi, to ya faɗi.
'Yan takarar dai kan ƙaurace ma amsa tambayar dalilansu na ƙin haɗa hotunansu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To a nan ina bakin shatale-tale wanda ya haɗa gidan gwamnatin jihar Katsina da kuma filin jirgi, inda hanya ce duk inda ka fito za ka kalli waɗannan hotunan 'yan takara. Kamar yadda kuke gani dai, ga sanar redas, amma duk daga cikinsu babu wanda ya haɗa kanshi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yana tallar kanshi ne, wato kowa tashi ta fishe shi.